To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci Universal, Asma'u gida gida, Asma'u Nijar ta Togo, Asma'u Maradi, kuma Asma'u ce daga Gandun Albasa, Asma'u Unguwa Uku, Asma'u daga Na'ibawa, Asma'u daga kan titin Zuro. Gani kuma Allah ya kani tare da bazawara dambu mai hawa uku. To, kun ji kuma yadda labarin ta yake ta tafiya. Za mu dora daga inda muka tsaya. Idan zan iya tunawa kuma kuna biye da mu, mun tsaya ne a inda muka ji an yi aure. Ko fululluka ma babu, an je an samu aron fulo ko kuma ce an karɓo, ta karɓo na yaya ta ne ko na kanwata? Na yaya ki ne ko?
Kanwa ce.
Na kanwaki guda biyu. Aka zo da niyyar za a tare. Mun je da ake ta haɗa kayayyaki, mun ji tsohon saurayin ki ne ma wanda baki aura ba na wancan gari da kika rayu. Shi ya sai miki kayayyakin gado da sauran al'amuran rayuwa da katifa. To wai sai mu ce yaya zaman nan za a yi kenan, amarya ba lafiya, ango ba lafiya?
A'a, ni ai na dan samu sauƙi.
Daga lokacin kin ji
Eh, ni na samu sauƙi sosai ma, na warware, sai dai shi ne dai gaskiya jinya ce ma ta yi tsanani, shi yasa ma ya nemi a tare idan ko da ya je ya faɗin tarihi, wallahi da ƙyar ma yake magana. Jinya ta yi tsanani sosai, to shine kuma ya dan samu dai aka dan ganganta dai samu aka biya mashi kuɗin rabin shekara. Shi ne ya zo ya je nema aka tare, aka haɗo ni da kayana da yan ɗauko amarya da komai, aka yi mota guda aka ɗauko mu aka haɗo mu aka kawo mu. To bayan an kawo mu, na zo dai gaskiya ni wanda suke bada labari masu cewa sun ci kifi, sun ci rabin kaza ma ya ga daɗi daɗi ne sun kama samari.
Na aure kenan.
Eh, inda an ce an ci rabin kaza, an ci zai dole daɗi ne tsinka musu mari.
Tsire. Lemo.
Yau wato mu ko aiba ma ba mu samu ranar tare.
Ba komai.
Da jinya dai muka tare.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi da na tare ranar anta Asma'u, na san dai zan taho. Shi wanda maɗaurin auren nawa wallahi ɗan ƙoƙarta dai haka yar shinkafar sa kwano da yar taliya da haka dai ɗan mai da ɗan gama magi aka haɗo da shi. To wallahi ran da na dira gidan nan da shi na fara.
Da wannan shinkafa.
Na fara ɗorawa.
Ita ce buɗe.
Ta ce buɗe kan da aka yi, ta ce da aka fara aka dafa, na dafa na girki muka tare muka samu aka dan shi ba iya cin abincin gaskiya ba tun da ba da lafiya, ni ce dai mai dan lafiyan dai na dan samu, ni ma hankali ba a kwance ba, kuma da kuma astaghfirullah duk daga baya abubuwan da suka faru yanzu ma ni gaba ɗaya ma auren dai gaskiya fita a raina. Duk wani abin da nake ji na irin kana murna za ka yi aure, wallahi sai duk babu shi ya sauka.
Ya wannan aikin kin ci gaba da yi?
A ina ko zan ci gaba da aiki? Ai ba zai ci gaba da aiki ba tunda ake nan ake fita ƙarfe 6 na asuba. A dawo ƙarfe 6 na yamma.
To.
Kin ga ba zai yiwu ba, shine dai ya ci gaba da yi. To muna nan muna nan, shi wannan mai gurin aikin namu mai aikatar tamu jin cewa ai wane ne ya aure ni, kuma ga irin rigimar badakalar da aka sha da shi a baya.
Ta.
Wallahi ina tarewa ko cikakken sati ban yi ba. Aka sallame shi.
Me ya ja haka ne?
Suka sallame shi daga gurin aiki?
Aka sallame shi a gurin aiki.
Subhanallah. Ta.
Ina ga ta Asma'u ana aka sallame shi daga wurin aiki. Muka dawo, dama ga kuɗin haya rabi aka biya. Ga ba lafiya. To ga miki muka zo duk dama dai rashin lafiya na shi wallahi tsanani sosai, ko ɗaga kanshi baya iya yi, amma wallahi sai kemis ake zuwa.
Maimakon a je asibiti.
Eh, kuma kemis ɗin ma sai dai idan ya ɗan samu ɗan dama dama ya je gun wannan abokin ya ranto ɗan kuɗi haka kullum a rance. To ga kuma an sallama dama sai fake shi mai gurin aikin sai fake da cewa ai saboda wai baya zuwa aiki. Sai ya fake sai ya sallame shi haka. To da fa ya samu dai haka muka yi taimaka ta ji aka ta ji dai da wannan dai haka, kuma haka abokanansa wannan ya dan zo ya dan ba mu dan kuɗi a ɗora girki sanwa, wannan ya dan ba mu dan kuɗi, ni ba gara na zo da shi ba. Shi ma ba wani abu ya siya ya ajiye ba. To wallahi aka dai dan samu dan samu dai dan samu sauƙi kawai sai ba zama ya tafi tasha.
Tasha.
Eh, ga miki je su wannan masu ai lodi a ba da dan kuɗi ɗin nan. Ya je dan yi lodi, an yi dan yi lodi, ya je tun safe tun 6 zan tashe shi.
Na safe.
Na safe. Da ya yi sallar dai asuba. To kuma daga can zai wuce.
Inna lillahi.
Idan ya wuce wallahi nan zai fita ya binne a gidan nan, ko abin da zan ci wallahi ba a gidan nan.
Ga ke ba aiki ke ma.
Eh, haka zai ba aiki, haka zai fice. Dan ya fice ina zaune shiru gum da yake gida haka da wata yar haya a gidan, ita ma daki ta ce da falo, kuma muka fara tada a gidan muka, amma daki ɗaya muka aka kama. Da to aka ta gaba amarya ta aka bata wani ciki da falon. To ita in ta ga kamar shirin ya dan yawa, ita dan zubo min dan abu ta dan miƙo min dan samun dan karya kafin ya dawo. To idan ya dawo wannan dawo da zai kuma abin da ya dan samu a ga dawo shinkafa sai gwangwani biyu gwangwani uku ce, abin da ya samu gwangwani uku ce sai kuma a dafa. In muka dafa da rana shine har dare.
Shine haddare. Amma dama idan ya fita ba zan dora ba, zan hura wuta ba sai ina ga ya dawo.
Sai dai ya dawo dama, sai abin da ke.
Sai abin da wata ran ya dawo babun sai dai ba da haƙuri, sai mu shiga aiki mai ɗan koke koken mu kuma.
Ke da shi
Eh, to shi dole ya aje gani yake aje gani yake ajiye ni, gashi kuma ba abinci.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Wallahi an haka aka da dabara ta faɗo mashi, kuma Allah dai ya ɗora shi dai akan wani a nan tasha ɗin da yake suke lodi, sai fara jan shi irin yaron mota ɗin nan suke ɗan tafiya Lagos. To daga nan faran da zai tafi Lagos ma, an ta Asma'u, wallahi ran da tafi Lagos sai tattarewa ne na kuma gidan wannan abokin baban nan. To ya bai ba ko sisi zai bani da shi. Ya na tattare na kuma ga abokin baban namu na zauna a can, sai da ya dawo sannan ya biya ya ɗauko ni muka dawo tare. To Ya dan samu abin da ya samu, aka ɗan sai shinkafa ce, yan wake ne, dan mai, dan manja, dan kuɗi, dan magi aka so aka jire.
Da aka ɗan samu.
Wallahi an ki haka aka hannun samu cikin yata ta fare. A wannan rayuwa na samu cikin yata ta fare, na samu cikin yata ta fare. Gaya miki, na zo muna nan muna dan gurgura, ana dan gurgura, da daɗi ba daɗi, da daɗi ba daɗi. A haka ya samu dan kuɗi dan tara ma har yanzu ya sake ciki wannan kuɗin hayar shi ya zama na shekara ya bayar.
Shekara.
Eh, ya bayar wallahi. Amma gaskiya da mutumin ne, mutum ne mai amana, mutum ne mai tsoron Allah. Dan wallahi duk abin da isa a haka an ta Asma, wallahi a haka dan ya faranta mu, ran da ya dan fita dan samo ɗin ya shiga lokacin ana dan zaki kaza ana ka cinya cinya, ƙirji ƙirji, zai dan tsaya, eh, dan sai dan sayo tare mai kwai ɗin nan, ya dan sayo mai, eh, dan sayo mai a cinya, ya zuro ta leda, ya sayo min lemon kwalba ya juya ta a farar leda.
Dan sha.
Eh, ya juya ta sai kawo, ya zo ya ce min in sha, an ce to kai fa, ya ce a ke ki sha.
Ayyo.
Ya ce ke ki sha, ai ke ya kamata in ba, ban baki ba, samu na baki ba, ki sha ke. Wallahi sai dan sha dan ya dan ji daɗi wallahi.
Kai.
Eh, in ga miki haka dai aka ta rayuwa, aka ta gurgura rayuwa. Wallahi har ciki na ya zo ya tsufa. To lokacin kafin ciki aka yi tsufa, to rayuwa irin ta zama ba daɗi. Kin gane, ta zama dai ba daɗi. In ya tafi Legas ɗin nan gashi nan dai, idan aka dawo rayuwar dai ba daɗi. A yanzu labarin an ce yar maman ta sun taɓa zama a kudu. To kawai sai na ce to da Allah kaji kaji kaji, da Allah ka taimaka min kai ƙoƙari. Ya ce to shikenan insha Allah ne ko don ki nemo mahaifiyarki ma zan yi ko da shi ne. Barin ka yaki cewa a haɗa kuɗin mota ki samu ki tafi. Ce to shikenan. Ya saga da shi in gaya miki shi dan ya da daga tafiya, in ya daga tafiya nan ya ba da wani abu a azubin dashi, ba da wani abu a azubin dashi, haka dan tara kuɗi. Na zo in ga miki wallahi kuɗin mota ba musamman ko nawa ba ne, sai kai tasha maka ji ashe kuɗin mota ma ya fi haka.
Taɓe.
Na zo in ga miki, na zo dai aka roƙi masu mota ɗin ba su, aka ce an zo na maneji ga ciki.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Oh.
Kuma garin fa da nisa wallahi, garin da nisa.
Kin ce Kudu ne.
Eh, amma wallahi in ga sai haka nan a maneji na zauna ina kuka, an ta Asma'u yana kuka.
Taɓe ja.
Muka tafi tashar nan, ga miki na je na hau mota na tafi, ina ta tunani, ina ta tunani har Allah ya kai ni garin nan. Na je garin ma ni ban ma san sunan wata zan tambaya ba, amma da kin san sunan mahaifiyarta ba. Ana gaya min sunanta. Da je sai ce ai yayar wancan nake nema. Da na je na sauka a garin sai aka ce anya ko ka aka ce aka kai ni gidan mai anguwa, gidan sarkin garin ka aka kai gidan sarki, sai sarkin ya ce aka kai ni gidan mai unguwa, aka kai ni gidan mai unguwa, aka a tambaya wannan, a tambaya, a tambaya. Wallahi da haka an ta Asma'u, da haka ba aka nemo.
An nemo ashe.
An nemo inda ainihin ta taɓa zama matar.
Ita yamma.
Ita yar maman ta aka nemo ta taɓa zama, aka ce sai da na je gidan aka kai ni har gidan da ta taɓa zama muka je, in gaya miki. To sai da na je gidan maƙotansu sai muka zauna muke labari, sai ake ce min ai nan ne gidansu kaza kaza kaza, ai ga sana'a ma da take ita yayar tata, ai ita baba tamu gaskiya sai da ta yi hauka shekarar ta 3 ba a ma san inda take ba.
Ti wannan.
Mahaifiyar ta ba.
Lokacin da babanku ko kuma?
A'a, to ai a'a, wai bayan da ta koma gida.
Na gane.
Bayan ai shi da kin ga shi ya kai ta gida da kansa. To ai ta fice.
Ta fice.
Ta fice daga gidan. Kin gane?
Shekara 3.
Shekara 3 a nan take ba. To da haka da magani da roƙon Allah da magani aka samu inda take. Ni fa labari ake bani.
Eh, ita kuma kin ga ba ma yamma maka ba, maƙotan da suka zauna dai kika samu labari.
Ake ban labarin gashi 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 abin da ya faru. Saboda haka yanzu aka da ita har ta samu sauƙi ta warke. To amma sai ta ban labarin ne halin da take ciki. Wanda har ya sa abin mai ashe ya rabu da ita. Kin gane? To sai take suke ban labari. Sai an ce au ashe shi yasa baya so in nemo ta. Kaza kaza kaza, ita ma ya ta sana'ar take irin sana'a ne duba waye waye. Kin gane? Ita ya ta irin na bori waye waye, ita ya ta.
Ita ya ta.
Eh, ita ma. To ita kuma kanwata, ita ma kanwata ma wana da ta warke ashe ba ta yi zaman gidan ba. Kawai ta sabgogin ta, wannan sabgogin nasu da ba a su. Ta sabgogin su.
Na ba da maganin?
A'a.
Kawai na rayuwa dai haka.
Eh.
Harkoki.
Harkokin ta, eh. To.
To shi da baba na da bayan na dawo, kin nan duk babu na da rai lokaci. Bayan na dawo na taɓa na mun je garin ki tambaya ashe baba, ashe shi ma shi ya zo ma da kanshi ma gidan da nake. Baba, ashe kaza kaza kaza, sai ce ai shi ma dama jihadi yayi. Ya ɗauka ko sanadiyar haka a ta shiru.
Na gane.
To amma da ba ta da niyya, to shi yasa kawai ci rabuwa shi ya fi saboda kansu ba su tara 'ya'ya.
Subhanallah, wato a hanya dai suka haɗa haka. Na gane, ya taimaka ya aure ta.
Ya ce kai ta tara 'ya'ya kaza kaza kaza. A'a, ba wannan tana aikin talauta, aikin asibiti. To amma kuma da ke ga rayuwar take yi, kin gane, yawwa. To kuma shi kawai dai ga
sai ce bari ya taimaka dai wannan. To kuma duk da yayi auren bata daina
bata daina ba. Da auren ma bata daina ba tsakanin Allah. To shi yasa kawai sai ce shi tunda ka tara 'ya'ya kawai sai suka rabu. To wannan rabuwar
Daga kawai haihuwa ki sai suka ya haƙura.
Ya haƙura. To fushin da ya haƙuran, to fashi in gaya miki a kawai ban labari sai to shi kenan sai jin haushin babanmu. Sai dai kawai haushin da aka ji tunda ai ka ana so ai kowane uba ne matarsa uwa ta gari. Kuma kowane mace ana samun ƴaƴanta maza na gari, miji na gari. To uba na gari kai, to kawai wannan ne an tana ke bata min rai. Saboda Allah an to astaghfirullah alaihi azim, Allah an ce da abin da kaga ya sami kaddara ce, to amma da a ce an samu nagarin ai da ba haka ba. Da ba wani labarin ake ba.
Ba komai, ai shi Allah.
To shine fa in gaya miki sai na hau mota na dawo.
na abin da kika ga Allah ya
To na dawo.
To biki tambaye su a garin inda
zaki To ai su suka sun tafi, ai sun koma can ƙasar su.
Tunda zama ne su irin wannan zaman ne dai ka
Ai shi ake to a lokacin da ake ce ai mijin nata, mijin yan ne ya mutu. Dama ai da mijin ya mutu shine to mijin da zaman miji take yi sai suka suka tafi.
tafi, Ba za su zauna ba.
Suka tara suka tafi. Eh, to shi
Kuma wanda ya san garin. Shi mahaifinki da aka yi auren bai taɓa zuwa ƙasarsa
Shi ba anan fa ya aure ta, da uwarta da ubanta da a garin suke, a gari ɗaya suke, a nan inda ya aure ta suke. Kin gane? A garin a nan da inda yake aiki, a nan take aiki, a nan uwarta da ubanta da a nan suke suma. Amma ita tana hannun yarta ne ita.
Ita a hannun yarta take.
To shi tunda iyayen sun manyanta haka, kusan ina ji ce karama ma ko biyun ƙarshe ban dai sani ba dai, amma dai ba man iyayen da sun manyanta, to uwar ta mutu a nan, uban ma ya mutu a nan.
Sai yaya?
Kin san yawanci su suka daga ba su ba kowa ba su sake komawa ba.
Na gane, da suka zo dai daga waccan wata ƙasar. Iyayen suka mutu, sai ya zama ne daga mahaifi sai yayarta.
Sai yayarta, eh. Su kuma su kaɗai ne, su kuma su ne dama aka ce da miji da mata uku da mace ɗaya.
su kaɗai ne a
To babbar ta rasu, sai namijin su ƙaramin shi ne ya rasu.
Na gane.
Sai su bi suke
Sai suka da su bi suke rayuwa. Ita waccan tana harkar borinta da abubuwan ta. Ita kuma wannan ga abin da take. To kuma da aka zo aka yi auren, aka yi jihadi, aka yi aure kuma daga baya bayan mijin ita yayi ya rasu, kin ga ba zama kenan. Sai suka tattara sai su koma waccan ƙasa. To kuma dama ba a san inda suke ba. Shi ma dama mahaifinki ba can ya je aure ba, aure ba a nan ya nema. To da haka shi ma bai san inda zai nemo ba. Wato dai ba inda ba wata makama dai da zaki iya neman wani dai
a ce wannan dangin uwata ne
babu shi. Sai gidan da aka yi haya aka zauna kusa. To gidan da aka
To eh mana, to da hannun masu na karɓi muna gaisa da hannun mutum. To amma da yake an tsinke sabis yanayin rashin tsaro, to ba na ma samun su yanzu. Da ina kiran su dan gaisa. Ji nake ina kiran su dan sanyi sanyi a raina kaman ka ji wani ɓangaren mahaifiya.
San mahaifiya.
Haka wallahi sun kira su
Yanzu da ke bai sani ba ta rasu, ba ta rasu ba, tana raye, ba ta raye, ba ki sani ba. Ita ya kamata a ce wataƙila ta zo ta san inda za ta same ki, tunda in ta bibiya ta san wajen da mahaifinki yake da komai za a iya samu labarin To ke kuma baki san
Ya ta samu to duk bata ne bata zo ba. To kuma na tashi tafiya, to misali ma yanzu in ka tashi tafiya ina zaka je? In bayan ka zaka in ka tafi ma tunda ba kasan nan bace ka tafi, wani gari zaka je? Idan ka yanzu duk wannan abubuwan sa buƙatar ma kuɗin mota ai. To idan to na kuɗin ma ake za a je? Duk ma shi ma ne rigima ce.
To ba ma?
To kin gani tun an kaje a can an ce ku ta ƙasa ba a can ga wani gari kaza ba. Da ma gari kaza ne sai ka je garin ka ta bincike kamar da zai ne bincike. To an ce wata ƙasar zaka tafi.
Kafci.
To fa shine ma aka ta muka ta rayuwa daga ni.
Sai kika dawo.
Na dawo. To eh, na dawo, nace mishi kaje kaje shi, to ba komai, ci gaba da yaran motansa. To ana haka ana haka, da yake Allah almusawiri almusawiri kawai ga maka nan wai shi ogan nashi sun tafi sun kai kaya wani can kudu. Zai kai kaya kudu kawai ga to sai ya juya kayan mutane. Ya juya kayan mutane sai ruwa mai yayi o sai guje bar motar a can. To shi kuma yaron nashi shi ya tuko mota ya dawo da ita. Aka ce ina wane? Ya ce shi wallahi ce mashi yayi wai zai je dawo ko ya shi bai gan shi ba. Aka ci kiran wayar oga shiru ba lamba waya. Aka ci kiran lambar oga ya ce to kai ka ɗauki mota kai tafiya da ita. Shikenan sai samu mota.
Sai samu mota.
Sai samu mota. To dai samu mota fa shi aka samu waraka.
Aka dan shigo gari.
An shigo gari gaskiya, an shigo gari saboda wallahi lokacin shi gani an ta Asma'u masha Allah.
Ta dai
Eh, amma dai a nan gidan dai muke. Za mu ci, za mu sha, za mu yi rayuwar mu, za mu yi komai gashi nan. To ni kuma a lokacin bayan lokacin na hannu na haifi ina yattawa. Sai yanzu sai aka yi na fara ce mishi to ni gaskiya sai ka kai na garin ku.
Ta.
Ya dinga cewa mu garin mu gaskiya ke ba zai yi ki je ba kaza. Na ce wallahi sai mun je. Ba zai fa yi in kowa ce wallahi tallahi sai mu je, ko za mu je su kashe mu sai mun je.
Gaskiya.
Ya ce to shikenan. To da haka dai aka nan dan gardama gardame muna mai gardama irin hakan ne, in ya tashi bukatun sa in ce ba zai yiwu ba sai ka kai na garin ku, saboda ba zan ƙara haihuwa da kai ban ga san garin ku ba.
Na gane.
Kaza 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 haka dai na riƙa mashi. To da ya ga dai wannan dai ya ga ba fita sai Allah, kuma da shi da yana da kuɗin motar za mu tafi ai yanzu. Muka kama hanya da shi muka hau mota. Daga nan garin muka tafi garin da muka je garin nan, sai da muka tafi tun asuba muka bar gida. Ba mu muka je garin da za mu sauka ba sai wurin bayan isha. Daga can muka sake hawa wata motar muka tafi can, ba mu je ba sai irin kamar a ce 11 dare. Daga can muka sake hawa mashin. Muka sake hawa mashin muka tafi wani jeji an ta Asma'u.
Duniyar ka.
Wallahi jeji. Wallahi an ta Asma'u ni dai bishiyu ko nake gani a garin nan. Bishiyu ko ke gani musamman daga gidaje a ƙarshen garin ma.
Ba za ki iya ma yanzu a taɓe ta.
Muka zo muka je cikin dare, muka je a cikin daren da muka je ashe a gidan da ya musulunta ne, wai ƴaƴansa ne, ƴaƴan mutumin ne abokanansa. Kin gane? To sai Na kuwa ai gidan ya ce ba zai je ba.
Ba ma gidan su kuka ƙarasa ba?
Gidan da muka yi musulunta nan aka je aka sauke mu.
Au ba ma gidan su kuka je ba? Duk wannan tafiyar dajin ma ba
gidan su muka je ba, eh, ba a garin su ne.
Garin su ne, amma ba ƙarasa gidan su Sai inda ya musulunta ya tsaya.
ba ƙarasa gidan su ba. Eh, ya tsaya. To dai tsaya sai yake cewa gashi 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 gashi, sai suka gani suka dinga murna, aka ganshi aka ta murna, an ɗauka ya mutu tuntuni inda an fi shekara 10. An ɗauka ya mutu, waye waye waye, ce gashi nan dai kaza kaza. A daren, a fadaran fa. Aka tafi da mashin aka ɗauko mahaifiyarsa. Uban shi ashe ya da rasuwa.
Shi mahaifin ya
Eh, aka ɗauko mahaifiyarsa a mashin aka kawo ta ta zo.
Ku ba za ku ƙarasa garin gidan ba?
To an ce miki ba, an ce miki an ce kashe shi za a yi, kashe shi fa aka ce za a yi an ta Asma'u.
Kika haƙura kika sai kin.
Eh, nace ni dai maje.
Amma duk da haka ba a je gidan ba sai da aka ɗauko
Aka ɗauko mahaifiya bayan mashin an ya kawo, ana dare ta ta zo ta sauka in ga miki ta kama ta ɗauke da yake irin mutane ne irin jibga jibga na irin yan kudu ne jibga jibga suke ba na kamar ba halittar mutane ba ma.
Inna lillahi.
Wallahi ne da muka je Muka je gida muka yi sallama na ga wani abu him, billahi aka aljani ne wani abu fahim.
A jeji ake.
Wuya ma da wuya da haɓa a haɗe yake.
Mutum ne ke.
Wai mace ce ma. Wai mace ce ma.
Inna.
Muka je an yi wasu muka tana magana kamar ne namiji da garewa daga ashe mace ce. A daren baka ce wai mata su daga su za ka wai bara kawo mana kifi a mana miya.
Daga su. Da daddare suna can.
Da dare sai tafiya, sai ma an yi isha sai tafiya su.
Inna lillahi.
Mata kuma ba maza ba. Sai an yi sallar isha.
Wato kike ga a kudu ba ashe daɗi kike ji. Da kika je kina jin yunwa ya kika ga ashe ba ashe.
Wallahi sai suka tafi asuba, sai da asuba matan kika sun dawo. Kwana suke akan ruwa suna su. Suka kawo kifi aka yi wa to ta ba ta aka ta da daren, a daren aka kawo ta. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ita ma idan ta kamar da hakkiya guda ɗaya. Idan ta ɗaya mai kyau dai ganda ne mata dai, amma suna kama da ɗan.
Allah sarki.
Suna kama ɗin jibgeggiya da ƙiba ita ma. Ga ta ɗauke ta dinga juyi da ta dinga juyi da ta dinga kuka tana yare tunda ba ta jin Hausa ko zo in yanka ka ba shi yana jin Hausa, shi ma duk a nan Kano Hausarsa da ya san ba Bahaushe ba ne.
Shi yana Na gane, amma yana jin yaran yayi.
To a gyaran suke ta yi da ita to kada sa goma rabon shi da garan. Kuma san da ya bar garin har ya gama sakandare. Kin ga ai da wayan
Yare ta da shi ya tashi a
shi ya suka ta yare da uwa suka ta koke koke, ta rungume shi, ta rungume shi, ta kalle shi, ta rungume shi, ta kalle shi. To ni sai da muka koma ɗakin da nake kwana sai ke ban labari an cewa Yadda ita tana wurin watan ta 4 lokacin.
Ina yar? Eh, ta ga ita.
Ta ɗauke ta rungume sai take ake ban labari wai tana ce mishi wai ka tafi kai kadai ka da rai uku. Eh, wai ka tafi ranka kai kadai ka da rai uku. Wai ta tuntun an ba su labarin cewa ya hatsar mota ya mutu.
Kai kai kai.
A tsafin su kenan. Tunda an ce abin da ke labarin garin wai in aka mutum ya mutu gawa da kanta take taka ta shiga kabari a rufe ta.
Ta kanta take taka.
Ta shiga kabari a rufe ta.
A rufe ta.
Eh, haka su suke a garin su.
Shi ma kenan baban da ya rasa haka yi?
Eh man, to haka suke Har musulman su fa.
Ya taka da kansa ya je aka rufe. Kai?
Har musulman su haka suke, su ba a birnin mutane. Su ba yan garin suke, yan matan suke, ai mun kwana muka rana ba a yi bacci ba.
Saboda kina shan labari.
Eh, kuma su garin ba a haka ban daki. Ba
Sun iya Hausa kenan?
Kawai akwai sa jin wanda muka sa ta man Hausa.
Eh.
Ai da ke da Fulani a gurin da
Na gane. Ah, dama eh. Shi ne labari.
sa ta man Hausa. Eh, kuma da ke kin amma sun fi magana Turanci.
Kuma su kansu musulmai da Na gane.
Kin gane, to kuma da ke ai na ji.
Eh.
Kin gane?
Shi ne kuka yi ta labari.
Eh, muka yi ta labarin da Turanci, muka yi yawan mata yawancin labarin da an fi da Turanci gaskiya.
Na gane.
To sai suke da labari kuma su garin ba a masai. Garin ba masai.
Wajen zagayawa.
Ba a yi saboda ya bata musu ruwa.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ruwa.
Eh, ruwan sha.
To.
Ba a masai, wai a ɓata musu ruwan sha. Ai su abin bayan wai in aka tona masai, wai ruwan yana canja taste. Su ba masai a garin, sai dai wannan.
Na gane.
Sai dai ka je jeji, ka je kai abin da za ka yi ka dawo. To ni da yake kin ga ai da dare muka je garin, ba abin da na yi sai the following day da safe gari ya waye, in ga miki muka tattaka muka tattaka aka kai ni zan je in tsuguna, ne tsuguna na ta nishi abu ya fito kai kaga a dan dare kasa na kasa yin komai muka dawo. To shi kanshi an ta san garin nan wallahi abin tsoro ne.
Inna lillahi.
Saboda sana'ar da na ga ana yi a gidan abin tsoro ce.
Subhanallah.
Ko musulmai ne fa amma.
A gida kuma.
Kuma a gidan ba kowa ke sallah ba.
Kuma a nan ne musulunta.
Eh.
Inna.
Kawai dai rabo ne ma zan ce shi.
Gaskiya rabo ne.
Wallahi rabo ne, wallahi tallahi ba kowa ke sallah ba. Saboda ni dai matan da muke hira da su, zan ɗauki buta in janye alwala suna kallo na, in janye sallah in dawo suna zaune.
Kuma sana'a nan ne gidan musulmai.
Nan gidan musulman. Kuma shi ainihin mai gidan in kin ga ɗakin sa, bayan gida normal da ake tangargar a sama, akwai wani gida na ƙasa.
Gidan ƙasa.
So sana'a sa ita dole ta dole a gidan ƙasa. Kin gane sana'a da suke yi ba ta tsafi ba ce.
Ta tsafi ce.
Wallahi an ta Asma'u da na ga sana'a da suke yi a garin nan. Wallahi na firgita na razana, kai kwana ne ban yi bacci ba.
Inna a gidan ƙasa.
A gidan ƙasan wallahi kwana ne ban bacci.
A nan suke wannan sana'a
A'a, a saman suke rayuwarsu, a shi wanda ake sana'a suke sana'a ta su a nan cikin saman ne, amma daga can wani lungu su kuma inda suke rayuwarsu a wannan gidan ƙasan suke rayuwarsu.
Ƙasa suke rayuwa.
Wanda kin asa in aka zo neman su ma suna gidan ƙasa, wai sun da gidan ƙasa, saboda kafin ne zaki in kika shiga falo haka zaki ga zaki in kika buɗe falo kika ga ƙasa kafa bene.
Sai ka dira ƙasa.
Sai ka tattaka haka tattaka haka tattaka bene.
Dira gidan ƙasa.
Sai ya flat flat mai kyau da kujeru da falo da komai.
Inna lillahi.
Da kayan kallo da komai da wuta. Ni ban taɓa ganin gidan ƙasa ba sai a ranar.
Inna lillahi.
Kaddara aure ta kai A can daji, cikin daji.
Kuma a can daji. Wannan sana'a da suke ai dole su samu wa'annan
A wallahi ba su samu daula, ba su samu daula. Billahi lazi. To ya ce ana ta faɗa sosai, ai ta karɓa.
Mu mutanen mu duk suna faɗa su je a ta karɓa.
Wallahi dan za ki ga ai ta karɓa ma mutane kin wasu suke parking a gurin ma ki sha mamaki.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna
Ai ta karɓan kaya, a ta karɓan kayan aiki. Billahi lazi ni dai rayuwa na tun daga wani tuni ko bai ce ba kan ƙara ma ba zan ƙara zuwa ba.
Ka kafci.
Wallahi an ta Asma wannan gari a cikin jeji ni yanzu in zaki yanka ni ki sa bindiga ki harbe ni ki ce in kai ki garin nan, wallahi in na san shi ba zan taɓa gane shi
Kin dai san sunan ainihin yan garin amma can ƙauye.
Ai to ai da muka sauka a mota muka sake hawa mota, ai ban san me yake cewa ba. Da muka hawa mashin ma za mu je ƙauye wannan jejin ban san me yake.
Inda yare ake.
Yare ni ba wannan to an faɗa suna sau ɗaya kaji akwai ai ba ka riƙe ba shekara da shekaru.
To shekara da shekaru ga wata shekara ta zo ga lokaci ya zo masu sauraro bari mu dakata mu haɗa shiri na gaba.